قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد.
Na biyu ya ce yana tambaya ne game da siffar yadda ake sallar gawa, saboda da yawa daga cikin mutane akan zo ne wajen sallar jana'iza a yi tsaye, a yi ta kabarbari, ba a san abin da ake yi ba. Don haka don Allah yana so a bashi siffa mafi sauƙi ta sallar gawa. To babu shakka iri wannan matsala ce da ake koma makaranta ko zai fi kyau. Amma duk da haka ba mamaki cikin minti 2 haka in suranta mishi yadda ake sallar, saboda sallah ce wadda ba mai wahala ba. Amma kuma kamar yadda ya faɗi gaskiya ne, da yawa daga cikin musulmi ba su san abin da ake ba, tsaye kawai suke idan ana sallar gawa. Ko ba haka ba ne? Da har na yi nufin in rubuta wani ɗan ƙaramin littafi mai 'yan ƙananan shafufa, da za a samu wanda zai ɗauki nauyi, to da zan iya rubuta wannan littafin wanda za a suranta nau'i-nau'i na sallah ta gawa da addu'o'in da ake yi cikinta. Sai mutum ya riƙe shi kamar ɗan manuwal haka, yau da gobe yana karanta addu'o'in har ya haddace su. Saboda ba ƙaramar hasara ba ce ga mamaci a zo a taru waje ya mishi sallah a yi tsatsayi ba a iya sallar ba. Ba ƙaramar rahama ba ce ya samu taro na waɗanda suka iya sallah su zo su yi mishi sallah. To daga farko dai zan ɗauki nau'in sallah mafi sauƙi in yi bayani a kai. Mafi sauƙi, akwai nau'u'a, amma mafi sauƙi. Mafi sauƙi ita ce sallah wadda za a yi da kabbarori huɗu, sa'annan a yi sallame. Za ka yi alwala kamar yadda kake sallolinka na farilla da na nafila, sa'annan a jera sahu a fuskanci alƙibla, kuma a jeranta sahu yadda ya kamata. Sallah ce wadda babu ruku'i, babu sujuda, balle zaman tafiya. Idan aka yi kabbara ta farko, za ka karanta Fatiha. Akwai wanda bai iya karatun Fatiha ba? Ka ga musulmi, in dai ba sabon musulunci ba ne, kowane musulmi ya iya karatun Fatiha. Fatihar kurum ta isa. Sa'annan sai liman ya yi kabbara ta biyu. Idan ya yi kabbara ta biyu, me za ka karanta? Shine za ka yi salati Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikakken salati na Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. In kai salati sai kai shiru, sai liman ya kabbara ta uku. In ya kabbara ta uku, to za ka yi mamaci addu'a, za ka roƙa mishi Allah. Akwai addu'o'i ma'athurai waɗanda aka ciranto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin waɗanda suke gajejjeru da masu tsawo. Akwai wadda za ka ambaci har sunan mamacin ko ka roƙan mishi rahama. So a irin wannan dole sai ka je makaranta ka ce da Allah a rubuta maka addu'a wadda ake yi, a samu mafi sauƙi sai a rubuta maka, sai ka kwafi, sai ka riƙe, kana bitawa, kana bita haka haddace. Idan ai kabbara ta huɗu, ba dole sai ka karanta komai ba, sai batun sallama. Shikenan sai liman ya sallame, ka gama sallar gawa. Kaga karatun Fatiha, salati Annabi, sai addu'a ga mamaci, shikenan. An gane wannan?
Kabbara ta farko karatun Fatiha, sannan a yi kabbara ta biyu salatin Annabi cikakke na Ibrahimiyya, sannan a yi kabbara ta uku sai ka yi addu'a ga mamaci, sannan a yi kabbara ta huɗu ba sai ka karanta komai ba, sai a sallame. Akwai siga ta sallar wadda za ka ga bayan kabbara ta huɗu za a yi salati, sannan a yi addu'a ko? So wannan na ba da mafi sauƙi, an gane? Na ba da mafi sauƙi saboda takaitawa don mutane su iya haddacewa kai tsaye. Allah maɗaukakin sarki ya.